9,000 ne fa na ga wannan.
Haka aka ce a baka, ka je ka sarara kai ma.
Abu wannan wani.
Kai baka san wancan ba.
Wallahi ban san shi ba.
Yaron ma wannan kuɗin da kake gani, ko a gidansu babansu zai iya buga su.
Kai, kuɗin mai gida suka ɗebo. Sun ga baya nan. Dole in bi su nema in karɓi rabona, cuta ta ɗau cuta. Kai, buga baburin nan mu bar wajen nan.
Ke kin san me matsala na da ke? Fatan Ubangiji Allah ya sa ki tsallake lafiya. Yau, kina ji na? Idan Alhaji ta dawo, kin riga kin san me za ki gaya mata ko?
To indai har haka ke son yake, abin da zai kyautu shi ne kai compiling case, ka tabbatar duk wani abu da bincike ke buƙata ka haɗa su. In ya so sai mu haɗa shi da sauran yaran gaba ɗaya kai su kotu.
Da mutane. Ina zuwa, ina zuwa. Yanzu kana da ina? To shi kenan, ɗan ƙaro gaba. Zan fito waje sai nuna maka yadda nake.
Kai gaggawan cire ni a ranka, ni ba sa.
To zan baki guri ki wuce, amma ki sani ba zan daina bibiyan ki ba har abada. Ina ware da Allah ka sai ta layi da Allah babu. Ina so ki sani, ki sa a ranki, duk lokacin da na kalle ki da wani ɗa namiji sai na kashe shi.
Ƙawata, wanda ya zo ya wuce ne ya tambayar ma'aikata me na alaƙar su da ma'aikata.
Kana ji Tarko? Da Allah a rayuwa ko me za ka yi, ka nemi halal. Kaga a rayuwar nan me ne ma a rayuwa yanzu iyayenmu ma ina suke?
Haka ne yaya, mu dai kawai a rinka samu addu'a kawai.
To, alhamdulillah ana ta yi addu'a. Kana ji Tarko? Ina da shawari da kai mai mahimmanci.
Allah sa aure za ka yi, yaya Khalid.
Eh, aure zan yi, amma ka san 'yar gidan Lauje?
Lauje?
Eh, ƙanwar Kare Dangi.
Ƙanwar Kare Dangi?
Eh.
Ba ban san shi ba.
Jamus.
Eh, mai gida.
Wai ya ake ciki ne?
Kai, mai gida, ba komai ba.
Babu kuma?
Babu gaskiya, mai gida.
Ko kaɗan. Na tsani kalman babu, kana ce mun babu kullum in na ma magana.
Kowa mai gida.
Zauna.
Kowa mai gida.
Ya kai Roja?
Eh, masa.
Me labarin ƙanwata ne ka?
Mai gida, wallahi yarinyar nan na ganta da wani fa.
Wani kuma ƙanwan na?
Eh, wallahi Allah.
Waye ne?
Wannan ɗan alhajin nan na gefen gidanmu nan. Jiya wuni suka yi suna yawo da ita wallahi.
Zan kashe shi ko ma waye ne, ku tashi a fita aiki kawai.
Kai ba ka sani fa yau ka bata mai gida rai fa wallahi Allah.
Allah, ka daina irin wannan abun. Ka san fa yau akwai aikin da za a fita anytime, za a shiga ne kawai. Duk wanda muka ga da wannan yarinyar kawai za a kama shi ne kawai a tafi. Kai ka sani, amma kana yau mai gida irin wannan. Ka daina irin wannan abun, bai da amfani. Allah, je kawai.
Sai mai gida.
Allah namiji Normal ne.
Sai mai gida. Yau ɗin nan akwai fita fa.
Allah, akwai fita kace?
Akwai fita.
To amma fa ka sani fa, zuru ba ta cin zuru fa aka je jewa, sai dai a haɗu a yi zuru zuru, ka gane ai?
Haka ne.
To sanin hannu rage wahala, iya wuya ne.
Shi yasa nake jin daɗin ka.
Shikenan, ba ki.
Yawwa, bari in barka.
Kin san me ke faruwa kuwa? Jiyan nan na dan samu wani labarin da ban ji daɗin sa ba.
Allah?
Eh, kin san ina da masu ɗan kula min da ke. Kin san ina ƙaunar ki fa sosai.
Gaskiya ne.
Na samu wani ce ya gaya min cewa wai kin tsaya da wani jiya, sai na ce kai, anya kuwa za ki iya aikata mini haka?
Wani kuma?
Ne.
Waye shi?
To, kin san ina da abokai a layin ku.
Ko da ni ka san akan soyayyanka ba zan iya kula.
Gaskiya ne, ni na san cewar tabbas za ki iya kula min da soyayyar ki sosai. Lalle ina son ki sosai, ke ma kuma kin sani. Na san cewa ba za ki iya aikata min haka ba, kuma na san labarin irin na makiya ne haka, masu neman su raba tsakaninmu kawai.
Ka san da zaman cewa yanzu a gidanmu an ce ka fito?
Haka ne? Kin san abin da nake jira kuma kenan. Lalle murna har zuci.
To lalle za a yi.
Kwarai kuwa. To, ba damuwa, yanzu zan je wurin abokina ne.
To shikenan.
Eh, in kin je sai ki sanar cewa in na je gida insha Allah ni ma zan yi ƙoƙarin da zan turo.
Allah?
Insha Allah.
Ka ce lallai kuwa, na ji daɗi.
Eh, to ai hakan yayi kyau.
Ba ni wala. Ne? Ko akwai magana ne?
Eh, ka san ina da maganin ku.
Maganin wa? Ni?
Eh.
Masta, ba ka da wani magani na a nan ni yanzu.
Ina da irin Karki da
Sa'ar. Ware mana. Ko ba ku je ba ne?
Kin da ki fahimci, kin ga ayo yake ba kamar yadda nake da bane. Wallahi soyayya ta shiga zuciyata. Allah. Sai na lura da shi to ni ga kin daidai normal, ba ki matsala ban ki.
Ta yaya za ka yi ka ce mun eh ka lura ka gan da ni ban damu da kai ba, bayan an ce mun kuma kana neman Dija?
Da gaske?
Yi.
Amma wa ya ga miki wannan?
Abokinka ne ya gaya min.
Wato ke madan an je wata bayan ki saboda dan bata mana ba ne.
A ba maganan bata budget ba ne, ai gaskiya ne kawai da ka gaya min, tun da an ce mun ka koma neman Dija yanzu. Shi yasa.
Wato wannan ƙarya ke mun.
Eh?
Ni ba soyayya da na riga na jima da shiga ni. Kar ki manta fa. Har zai na nake cirewa aji shi gefe, na tashi dawowa. Na tashi zuwa wurin ki saboda kawai tsananin soyayya. Bai kamata ki dinga ba haka.
Ai kawai kai karan kanka ka san ina son ka, ba ban na son ka ba.
Wannan magana da ake yi ƙarya ce.
Ƙarya ne.
Yawwa.
Ka tabbata?
Sosai ma kuwa.
Amma ba ƙarya ka mun ba ko?
Ba ƙarya ne.
To shikenan. Ai kai karan kanka ka san ina son ka.
Amma ki da soyayya mu da Allah, ki daina ɗaukar magana da take jin ta je ta kawai ki dinga mutum sun yanzu har gaba na faɗuwa yake, saboda yanzu da kika magana wa ina neman wata, har kin sa gaba na faɗuwa wallahi.
Ai ba gaban ka kaɗai ya faɗi ba, ai ko ni mana ya faɗi tunda an ce mun kana neman Dija.
Akwai matsala wallahi. To kar ki ɗauki wannan.
Har cewa aka yi makai ka ci bakka so na.
Wayyo. Aina.
Aka faɗa, in ji abokinka ne kuma.
Amma ina jin wani tsarin make yake haɗa shi, ba ni ba.
Ko kai kake haɗa shi ba, na san ka je gurin Dija.
To ƙarya yake.
To shikenan, tunda ka ce ƙarya ne.
Kai! Kawo nan!
Sai mai gida, sai mai gida. Gida, gida, ga farautar da aka yi fa yau ɗin nan.
Tun yaushe kuka tafi? Tun ɗazu ina tsammanin wani abu mai yawa za ku kawo, iya waya.
Mai gida, wannan janwalan ma wajen wani ɗan nawawu ne aka jawo ta wallahi.
Kai, dai ƙoƙarin ku ya kasa a koda yaushe, ku zauna.
Kenan mai gida.
Wannan kaman ma wayan kanwana ne ma nake, kaman janwalar kanwana. Ita ne mana.
Mai gida, kaman ka gane ta kenan.
Wannan wayan ai ne in duba shi.
Ai jan wadar kanwana ne ma ai ga hotonta ina gani.
Gida ka ce ruta ta zuru ke.
Ina ai jan wadar kanwana ne ma.
Mu a gwan namiji muka same ta yi mai gida.
Eh, Roja.
Eh, sai mai gida.
Wannan ai jan walar ƙanwata ne, wannan kuma ita da waye?
Shi ne wannan gada nake gaya ma kwanakin baya ma da shi.
Ok, wajen waye kuka karɓo wayan dama?
Wannan wajen wani ɗan namu muka karɓo wannan, wallahi Allah.
Wannan wanda yake kan hoton nan, a nemo shi duk inda yake, ka gane?
Mun walle.
A nemo shi kawai.
Mun walle mai gida. Shi kenan, to kaji mai gida ya ce sai mun nemo wannan gayan fa.
Ke, kin san wannan?
Amma lafiya.
Kin san shi ko baki san shi ba?
Na san shi.
Nan ina ne?
In kai tana.
Eh.
Tarko, tarko ko waye?
Tarko. Je.
Farin cikin zuciya da me ya same ki ne na garin ya? So amma da na ganki da wasu gayu kaman kina musu kwatancen wani wuri, ne yake faruwa?
A suna tambayan gidan su.
To amma kin yadda da su da har za su tsayar da ke kuma su tambaye ki ki ba su ansa?
Gaskiya.
Ni dai har ga Allah wannan abun da ya yi a ko da yaushe ina so kina kula min da kanki ne sosai, saboda ba na son wani gaye ya zo ya raba ni da ke. Tabbas idan na rasa ki a cikin rayuwa ba ƙaramin damuwa zan samu ba. Amma yanzu ina za ki je?
Da gidan su Umma ne.
Shikenan, to a dawo lafiya, bari in gari sai.